Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da muke ɗauke da su tare da labarai daga Jamhuriyar Nijar cikin wannan tasha tamu ta Hausar mu TV cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 19 ga watan 8 shekarar 2024, wanda kamar yadda muka tanadar muku rahotannin daga babbar fadar shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar dai Brigadier Abdulrahmani Tchiani, akwai wani kishin-kishin na cewa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin Abdulrahmani Tchiani yana shirin yi wa gwamnatin shigaran bawul, inda za a canja wasu ministoci sannan a naɗa wasu sababbi. Daga cikin wannan garan bawul ɗin da ake shirin yi shine akwai wani abin birgewa da kuma abin farin ciki wanda za a naɗa sabon minista mai kula da harkokin addinin Musulunci, kamar yadda dai rahotannin suka bayyana. Haka zalika dai bayan jin jawabai da kuma rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka, akwai wani malami mai suna Sheikh Idris Aliyu ya yi wasu munanan addu'o'i ga makiya ƙasar Jamhuriyar Nijar, musamman ƙasar Faransa, wanda ya wasu munanan addu'o'i tare da wasu jawabai da jan hankali zuwa ga al'ummar Jamhuriyar Nijar da a zo a haɗa kai domin a ciyar da ƙasar gaba, a kuma yi wofintar da dukkan makiya masu son yin zagon ƙasa ga wannan gwamnati sai CNSP. To mai sauraro, gyara zama dai ka biyo mu a sannan hankali daki-daki, dalla-dalla domin saurarar cikakkun rahotannin da muka tanadar muku a yanzu haka. Fatan mu dai har kullum Illahu Jalla mai duka ya tishe mu alkhairi, ya mana gamdakatar, ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya tare da arziki mai ɗorewa. Kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Guguwa na can ta turnike gargada ta shirin girgizar gwamnati na can yanzu haka ta yi kabe-kabe, ta yi bake-bake na cewa shugaban ƙasa shugaba Tchiani na shirin girgije wannan gwamnati. Jaridar Le Courrier ta ce majiyoyi ne ke cewa wai nan da ɗan lokaci kalilan shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani zai yin garan bawul na yin kakkaɓar waɗansu mambobin gwamnati, wato ana shirin sauya waɗansu ministoci. Jaridar ta ce maganar da ake dai yanzu haka, wai duk wani minista wanda bai bartaka wani abinci shi ba, irin ministoci waɗannan waɗanda suka dinga cika riguna da iska, waɗanda ba su yi wani abin a zo a gani ba a saman kujerun ministocin, shugaba Tchiani na shirin wace da su. Ta ce yanzu haka kamar da waɗansu majiyoyi ke cewa wai hada wannan mukamin jalalo na ministan tattalin arzikin ƙasa, wato mukamin ministan tattalin arzikin ƙasa wanda ke ga hannun firaminista Ali Lamine Zeine, zai komawa ga hannun wani minista guda na daban. Albashi shi Ali Lamine Zeine kin ya ci gaba da riƙe mukamin firaministan shugaban gwamnati. Sannan ta ce kuma cewa ake wai mukamin ministan tattalin ilimi a makarantu, yaƙi da jahilci, koyon ayyukan hannu da bunƙasa harsuna na gida, mukami da ake ganin cewa ya yi yawa ga hannun minista guda tilo, to shi ma wai ana maganar cewa za a raba wannan mukamin ministan a gida biyu, ya koma ga hannun ministoci guda biyu. Jaridar ta ce kuma cewa ake wai wani sabon mukamin minista na kulawa da harkokin addinai a cikin ƙasa zai bayyana a cikin sabuwar gwamnatin. Sannan ta ce wai mukamin ofishin minista mai kula da agajin gaggawa bayan afkuwar ambaliya da bala'i a cikin ƙasa, to wai wannan mukamin ministan za a hige mishi gashi a sauya shi ya koma a matsayin ofishin babban darakta na ƙasa, wai saɓanin ofishin minista. Jaridar ta ce ka malam zakaru za su ganin yanka kwanan kanga su malam akwai yankan zakaru a kwanan kanga. A ta ce zakaru haɗaɗa kuma dai malum na cibbo bokaye. Ta ce kwanan nan akwai yankan raguna da maruka, zakaru za su ganin yanka yi mana. Ta ce to makami na minista kai ka wanga yau in ban abin kai da kasa abin da abu hanci sama kai da abu ya faɗo maka haka hanci sama, ka yi nan ka datsa nan ka birkita nan ka birkita saman gado, kana nasari kana ci kana sha kana a yau to kuma da kai dai ka ba a to kai hada da wata ci ka ga dai abin kai ta ci kaya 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 yaya za ta kasancewa kenan? Amsa a gaba a jaridar. Yayin da Bayan tsawon lokaci da ya kwashe bai ce uffan ba a game da halin da wannan ƙasa ta Nijar ke ciki tun bayan afkuwar juyin mulkin 26 ga watan Juli 2023. A yanzu dai kam tsohon shugaban ƙasar Nijar Isuhu Muhammadu ya yi magana. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce, ina dai wannan gidauniya ta Mo Ibrahim? Haba, gidauniya dai wannan ta Mo Ibrahim wadda ta karrama tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu a 2020, ta yaba shi, ta ce gwarzo ne kuma gwarzon gwarzaye ne a cikin shugabannin ƙasashe na duniya a wancan lokacin. To ita wannan gidauniya ta Mo Ibrahim ce ta buƙaci tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu da ya ce wani abu mana. Gidauniyar ce ta buƙace shi da ya fito ya yi magana akan sha'anin afkuwar juyin mulkin 26 ga watan Julin a nan gida Nijar. Jaridar ta ce tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu ya samu wannan dama kuma ya amsa ma ita gidauniyar ta Mo Ibrahim, inda ta ce ya soma da bayyana wa gidauniyar, ya ce mata to ai bayan Bazoum Muhammad da matashi da suke riƙe yanzu haka ake tsare da su, Isuhu ya ce to ai bayan su shi ma ai akwai ɗan shi Sani Isuhu Muhammadu Abba, wanda shi ma ake tsare da shi a yanzu haka a gidan kasan. Ya ce baya ga shi kuma akwai waɗansu abokanan shi waɗanda su ma suna can riƙe a cikin gidajen kaso na wannan ƙasar. Kuma ta ce a cikin amsar da Isuhu ya baiwa gidauniyar ta Mo Ibrahim, ya tunasar da cewa a lokacin da aka yi wannan juyin mulki na 26 ga watan Juli, lokacin da aka ta yi wa wannan ƙasar barazana ta shirin kawo mata hari, nan take shi Isuhu Muhammadu ya bayyana damuwar shi da rashin amincewar shi ga duk wata anniya ko wata manufa ta kawo wannan ƙasa hari na ba gaira ba sabai. Ta ce Isuhu ya ce shi fatan shi a nan shine na ya ga cewa 'yan ƙasar Nijar sun haɗa kansu a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasa, a cikin haɗin kan al'umma. Jaridar Le Nouveau Républicain ta ce, eh lallai haka ne. A cikin wata wasiƙa ta amsa wa da tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu ya baiwa gidauniyar Mo Ibrahim King, an ji cewa shi tsohon shugaban ƙasar Nijar ke Isuhu Muhammadu ya hito ƙarara ya yi tir da Allah wadda da afkuwar juyin mulkin ranar 26 ga watan Juli 2023. Ta ce juyin mulki dai wannan wanda shugaba Tchiani ya hambarar da mulkin Bazoum Muhammad. Jaridar ta ce, ayo kai haba, wannan ne karo na farko ha. Wannan ne karo na farko da aka ji tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadin ya yi tir da Allah wadai da afkuwar wannan juyin mulki na shugaban ƙasa Tchiani. Ta ce an ga tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadin ya bayyana damuwar shi, musamman ma ya ce shi baya goyon baya ga duk wani abin da zai saba wa kundin tsarin mulki na ƙasa, duk wata manufa ko aniyar mai da hannun agogo ba, ko wani abin da zai haddasa tashin hitina a cikin ƙasa. Ma'ana duk wata aniya ko wata manufar karɓar mulki da ƙarfin bindiga, tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammad ya ce shi kan baya goyon bayan ta. Jaridar ta ce kenan kaga hada wannan juyin mulkin da shugaban ƙasa Tchiani ya yi na ranar 26 ga watan Julin. Jaridar L'Autre Républicain ta ce a yanzu haka dai tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu na cikin halin tsaka mai wuya. Kace to ga irin wannan amsa da tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu ya baiwa gidauniyar Mo Ibrahim King a cikin wata wasiƙa ta cewa shi kan bai goyi bayan juyin mulkin da aka yi ranar 26 ga watan Juli wanda shugaban ƙasa Tchiani ya yi. To shin Isuhun na nuhin cewa ya yi kwammace ma ya riƙe tukuicin karramawa da gidauniyar Mo Ibrahim King ta mushi, sabanin da ya nuna goyon baya ga sojojin da suke mulkin wannan ƙasa a yanzu, ko kuma dai zaɓi ne ya yi na neman samun damar yin gudun hijira mai armashi, sabanin ya ci gaba da zama a cikin gidan da ke unguwar Kwambo, birnin Yamai? Ba wani na faɗi ba, jaridar ta faɗi. Kada sai kaka kenan. Amsa a gaba a jaridar L'Autre Républicain. To ni kuma sai wa a makon gobe idan fa Allah ya yi.
Me Allahnka ya faɗa? Allah yana son haɗin kai. Balle cikin wannan yanayi da Nijar ta samu kanta, haɗin kan al'umma bisa gaskiya shine mafitar Nijar. Haɗin kai. Jama'a, in ana zancen haɗin kai don a tallafa ma ƙasa, ƙasa ta samu incin kanta, to ba a maganar shinkafa. Ina mamakin wanda ya damu da shinkafa cikin wanga gwagwarmaya, kai ba ta shinkafa ake ba. In ka san abun da Nijar take huskanta na ƙalubalen Turawa, har yanzu ba su bari ba, saboda akwai yaransu. Zabarma ke cewa da bone bu, bone zaman bu, kul bone. To ku dawo a yi tahiya da ku. Ku dawo, ku 'yan ƙasa ne, ku 'yan Nijar ne. Mu mun tabbatar wanda ya kama Allah bai kumya. Wanda ya ce ya yarda da Allah, to Allah ya ishe sa. To Allah maɗaukakin sarki Ya karantar da al'umma cewa haɗin kai abu ne mai muhimmanci, mai tsada. Allah ta'ala ya ce wa ati'ullaha.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم.
Na'am.
واصبروا إن الله مع الصابرين.
Allahu akbar. Wa ati'ullaha wa rasulahu, ku yi ma Allah da'a, ku yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da'a. Jama'a, ku yi ma Allah da'a. Jama'a, ku yi ma Annabi da'a da biyayya. Wala tanaza'u. Allah ya ce ku bar ja'in ja, ku bar jayayya, ku bar jayayya saboda neman matsayi ko neman shahara ko neman kaza, ku bari. Hilin daga ba a son jayayya. Hilin gwagwarmaya da an sha in ja, to maki ya samu kafar shiga. Hilin yaƙi da an sha in ja, Bature na can Faransa yana da vision, yana hasashe su wane ne ba su tare da gwamnati, sai su shigo su raba. Dan shi Allah ce wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Da kun sha in ja, malam, karhin ku ya tahi, ba ku da kima. Da an gane wanga matsayi yake nema, dan shi kullum muke kiran mutane, kun ga wagga tahiya, kowa ya hidda intérêt ya sa intérêt Niger gaba. An baka matsayi oho, ba a baka ba oho, kai damuwarka Niger. Wannan kira ne da babban murya. Kana da diplôme, baka da diplôme, ka dace, kai tunaninka kai ya dace a baka minister kaza, a baka minister kaza, a baka matsayi kaza, sai ba a baka ba, to ga ka ja da baya, saboda manufarka ba ita ce ba wannan post. Manufarka cin gaban Niger, ci gaban Niger da bunƙasar Niger. Allah ya hana jayayya, Allah ya hana, malam Allah rama, da an yi jayayya to adawa da hasada za ta shiga. Da an yi ja'in ja, malam, bala'i da musiba za ta zo. Mu dawwama, mu doge, mu ɗarme, mu dunkula wuri ɗai don mu hidda Nijar cikin abun da take. Kuma in mun tabbata akan wannan turba, da izinin Allah, da izinin Allah, ba da izinin wani ba, wallahi zuwa gaba Nijar za ta yi wani irin daɗi da ni'ima wanda ɗan Nijar bai taɓa tunani ba. Amma in mun kuskura mun rarraba, za ka ji wani shinkafan nan wallahi har yanzu ba a rage ba. Kai ana batun incin kai, kana batun tuwo. Baka san yadda duwal sun kai gwagwarmaya ba. Ƙasar Indiya ta zamna tamkar ƙasar Nijar. Malam, siyasa ta lalata Indiya. 'Yan siyasa sun wargaza Indiya. Indiya ta zamo ma'ana jibji na 'yan demokrasi na Turawa. Kisa da maɗigo da liwati, malam, ba irin alfasha da ba a yi a Indiya. Justice ta roshe, ba mai bakin magana. Indiya sun ka haɗa kai. Kaga waɗanda shugabanni su ma sun kama hanyar zama da malumai, shawara da malumai, kuma gakku bi son rayukan waɗansu, suna ganin cewa distraire ne ai sabo. Wallahi concert guda na iya rushe Nijar. Sabon Allah guda na iya tarwatsa duk abun da an kai. Sai a san ya ya kamata a yi kiran mutane zuwa ga Allah, bin Allah, canza tunanin mutane da kama turba ta Allah. Ba mu da makami in ba addu'a ba. To in mun saɓi Allah, ina za mu kai kukanmu? Ina za mu kai kukanmu? Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. In mun gode ma Allah, ba irin godiyar maye ba, Allah ya ba da sai a yi sabuwa, irin godiya na hakika, to Allah sai ya ɗauke mu da duk wata hukuba da annoba, sai Nijar ruwan sama su sauko midiraran.
Malam, mu samu cimaka, mu samu lahiya, mu samu walwala, mu samu ɗiya masu albarka da jikoki masu albarka. Allah ka kare mu shugabanninmu. Ya Allah, ka kare mu su. Allah ka haɗa zukatansu. Allah ka haɗa zukatansu. Allah ka kare su da sharrin miyagu. Allah ka kare su da sharrin munafikai. Allah ka kare su da sharrin mahasada. Allah ka ɗaga tutar Niger. Allah ka roshe gwamnatin Faransa. Allah ka wargaza gwamnatin Macron. Ya Allah, ka yi muna maganin Macron. Ya Allah, wagga matsala ta Bene, Allah ka yi mu sanin abubuwan da ke ciki. Ya Allah, ya Allah, mun barka da su. Duk wani ɗan ta'adda da ya zamna a Bene dan ya kawo muna hari, Allah ka yi muna maganinsa. Allah ka haɗa zukatan 'yan Nijar. Allah ka haɗa zukatan 'yan Nijar. Allah ka haɗa zukatanmu. Allah ka bunƙasar da ƙasar mu Nijar. Allah ka ba Burkina kariya. Allah ka ba Mali kari. Allah ka haɗa zukatanmu ya Rabb. Allah ka nuna mun Afirka ini gabaci ɗaya. Europe ta roshe, Europe ta roshe. Muna kallon tele Faransa na yaƙi, ana kuka. Ka kare muna musulman Faransa, ka kare muna musulman Amurka, ka kare muna musulman duniya gabaci ɗaya. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan kenan. Allah ya kyauta, Allah kuma ya sa mu dace, Allah ya karɓi addu'o'i daga bakin shehin malami Sheikh Aliyu Idris daga jamhuriyar Nijar, wanda ya koro bayanai daki-daki dalla-dalla kan muhimmancin haɗin kai da kuma harhaɗuwa domin a ciyar da ƙasa gaba, tare da wasu addu'o'i munana ga makirai marasa kishin ƙasa da kuma waɗanda suke son jamhuriyar Nijar ta tarwatse, musamman ma ƙasar Faransa da shugaban ƙasar Macron, kamar yadda kuka ji ta bakin shehin malamin da ya koro bayani wanda ya kamata a ce da ni da kai mai sauraro za mu fahimci inda aka dosa, za mu tsaya mu kama ma wannan gwamnati wajen kawo dukkan wasu al'amura da za su kawo ci gaba a wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar, tare da kiyaye dukkan wasu al'amura da za su gurɓata wannan tafiya ta gwamnatin CNSP. Haka zalika, tun a fari dai kun ji rahotannin da muka kawo muku akan shirin garan bawul ɗin da Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ke shirin yi a cikin wannan gwamnati tasa mai albarka, inda kishin kishin ɗan jaridu suka bayyana cewar akwai garan bawul na cire wasu ministoci tare da naɗa wasu akan al'amari wanda ba sa aiki ko kuma ba sa yin yadda ya kamata a cikin wannan gwamnati. Haka zalika dai abun farin ciki, akwai minista da ake shirin shigowa da shi, kamar yadda rahotannin suka bayyana, ministan kula da harkar addinai, wanda wannan al'amari ne mai daɗi ji, kuma tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa mana, ya tabbatar mana da addinin musulunci a cikin wannan gwamnati, ya tabbatar mana da aiwatar da dukkan wasu al'amura da za su tabbatar da musulunci, ya kuma dafa mana ya sa al'amarin ya tabbata a cikin wannan gwamnati ta Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani. Mai sauraro, da wannan muke godiya ga Ilahu Jalla mai duka da ya dafa mana ya kuma bamu wannan gwamnati CNSP, sannan kuma muke roƙonsa da ya ƙara kama musu ya kuma ƙara dafa musu wajen ci gaba mai ɗorewa. Da wannan mai sauraro za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.